Sunana Haruna Aliyu Dike.
Haruna Aliyu Dike.
Haka yake.
Kai ma mazaunin Maraba ne. A kulle ƙofar nan da Allah. A kulle ƙofar nan.
Mazaunin Maraban Jos ne.
Mazaunin Maraban Jos.
Eh, haka yake.
Muna jinka. Muna jinka.
Na'am. To, na zo ne domin neman da ba da shaida ta akan abin da na sani game da Isa.
Ka ce?
Shegiya. Na zo domin ba da shaida akan abin da na sani game da Isa Baban Shegiya.
Muna jinka.
Game da irin ƙoƙarin da yake yi akan al'umman yankin Maraban Jos da kewaye. Saboda ni ma nan na ɗaya daga cikin waɗanda aka taɓa ɗauka. Ba na mantawa, ranar 10 ga watan 10 2022, kimanin ƙarfe 1 da wani abu na dare, yanzu ana buga gida, ana farfasa gulob na wuta, ana abubuwa, inda suka yi ƙoƙarin haurawa ta katanga, suka ce wuta na musu shokin, suka fasa katanga suka shigo, suka fasa ɗakin da nake. Nima kuma na iya bakin ƙoƙari na wajen neman yadda zan tsallake dai Allah bai yi ba, har suka same ni suka kama ni. To, bayan an kama ni, mun tafi hanya, mun dinga cin karo da ƙalubale kala-kala na waɗanda suka biyo domin su samu su ƙwace mu, kuma su isan ne. Mun dinga cin karo da su domin suna yin hikima. Hikiman da suke, sai wasu su yi gaba kafin mu mu ƙaraso, su sun je sun duba abin da ke gaba a hanya. To, da yawa in muka kusa wani guri sai su dace ce suna nan. A kai ba na manta akwai inda muka kai inda na ji an saki wuta, ni ma na faɗi, ina ƙoƙarin in samu ni ma in escape, suka ce in na gudu za su harbe ni. Su kuma waɗancan mutanen sun ce daga baya Tsakanin su su Isa da su 'yan ta'addan da suka kama ni, inda ni ma ne sauri ya harbi na faɗi ƙasa.
Tsakanin wa ake musayar?
Ka ce tashi, suka kama ni, suka zugiyar maka cikin ciya, ka ce in ka sake ka tsaya ka ce ko za a ƙwace za mu harbe ka. Su kuma can su masu Isan sun yi harbi. To, daga baya na ba masu iya ce ai suna tsakanina da su ma babu nisa. Allah dai ya sa ba kuma har garin Allah ya waye suna bibiyar mu. In sun sha kan mutumin, in wasu sun yi gaba, muna cikin tafiya sai a dakata, sai a canza hanya, sai a koma. Wasu zai ga ma hanyar nan ba kyau. Haka da muka yi ta wannan wahala har garin Allah ya waye, har kuma muka kai rana ana fama da wannan, wanda sai da muka kai wani guri da muka tsallake wani ruwa, wani gari, ban san sunan garin ba, ta nan ne inda suka yi ce to lallai nan an riga an samu tsira, an tsallake daga matsalar waɗannan mutanen. To shi ma suka samu damar da muka zauna a wani daji, wani gefen, ban san garin ko ina ba ne, inda suka yi wa aka kawo musu abin kari da wani ma wanda wancan bindigar lokacin da aka harbin ina ga ta shafe shi a nan ta hanyar raunuka. A nan gurin suka sa aka zo aka yi treating ɗin shi. Su 'yan ta'addan suka sa aka yi treating ɗin wannan mutum.
suka sa ka zo aka
Daga nan, daga baya kuma bayan sun huta muka abin da muka tashi aka ci gaba da tafiya. Daga nan sai suka bayan sun ɗora mu a mashin kenan, mun tafiya mai nisa kafin mu hau mashin, don muna tafiya har garin Allah ya waye, har kusan 12 rana, 11, kafin mu kai inda muka hau mashin. Wannan shi ne gaskiya ne abin da ya faru. Bayan na tafi an je an ta fama, wanda a ƙarshe an kashe kuɗi da yawa kafin a samu a karɓo ni.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin Allah.